Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Aminu Umar Maɗaci daga MBC Studios and Craft. A cikin shirinmu mai suna Da Rarrafe Yaro Kan Miƙe. Shiri ne da ke tattaunawa da zakakuran matasa da suka yi shura kan sana'o'i daban-daban. Yau da yardar Allah za mu karɓi baƙuncin wani matashi da zai shigo cikin wannan shiri domin ba mu haske kan muhimmancin sana'a. Bari dai ku ji daga bakinsa, tunda masu iya magana sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. To, kafin dai mu ji kome, a al'adar gidan nan, wato mukan yi sharhi akan taken kowane shiri da za mu yi domin su masu kallo da sauraronmu su gane ainihin ina aka sa gaba. Sunan shirin namu Da Rarrafe Yaro Kan Miƙe. Me ka fahimta da wannan kalma?
To alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. Kaman tambayan da kai akan maganan da rarrafe. Duk wanda ya ji in dai Bahaushen asali ne zai fahimci inda aka dosa, to amma kasancewan an mun tambaya ɗin ya kamata in ce wani abu akai. In aka ce da rarrafe, to abin da za a duba shine kafin rarrafen da mutum yana hannu. To ya zo ya kai matsayin rarrafe, kaga an fara samun progress kenan ko ci gaba. Tunda har ya kai matsayin rarrafe. To wanda aka ga yana rarrafe ana farin cikin, ana sa tsammanin wataran zai tashi ya miƙe, ya ɗauki kansa har inda rabo wata rana ya ɗauki nauyin wani. So idan na fahimci abin da ake nufi da wannan da rarrafe ɗin shine duk mutumin da ka ga yana rarrafe, to da yardan Allah zai iya yin ƙoƙartawa ya tashi. To idan ka danganta shi da kaman maganan da muke na abin da ya shafi sana'a shine sai fa mutum ya yi ƙoƙari ya tashi, don ka gani ana yi ya baka sha'awa kana zanne babu yadda za a yi ka iya. Amma idan ka tashi ka nema za ka iya iyawa ka yi har ka amfani wani. So a taƙaice ina ga abin da na fahimta kenan da wannan take na shiri da zamu yi da maganar rarrafe.
Abin da muka ya kamata a ce mun fara tambayan ka shine ya kamata a ce masu kallo da sauraron mu sun san da wa muke magana. Wato ka gabatar da kanka a taƙaice.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shafi'u Muhammad Ɗan Yaya.
A ɓangaren sana'a fa wacce ake taɓawa?
To ɓangaren sana'a, idan ka cire sana'o'in da aka yi ta taɓawa daga lokacin yaranta zuwa lokacin da aka samu sana'a ɗaya tsayayya wanda aka zanna a kai ake yi, ta zo kuma ta haifi wata mai kama da ita, ya zama su ne dai basic yanzu guda biyu wanda nake practicing. Amma 'yan ƙananu ƙananun sana'a wanda aka saba irin a al'adarmu na Hausa duka an ɗan yi, a'a ɗan a je gona a yi ƙodago waye da sauransu, wanda su ma suna daɗa ba ma mutum ƙwarin gwiwa na yin sana'a guda ɗaya da zai zo ya samu ya riƙe. To a taƙaice dai sana'a na ni mai zane-zane ne. Zane-zane abin da ya shafi zane na portrait da sauransu, zane wanda ake ce masa artist. Daga wannan abin nan zane-zanen kuma sai ya zama aikin printing ya yi kama da aikinmu. Saboda akwai wani law da muke da shi. Muna ce duk artist printer ne shi, amma ba duk printer ba ne artist. So wannan sai ya qualifying ɗina, to ya zama akwai aikin printing da ya zo kuma ya shiga. Sai ya zama Ina taɓa su.
Kana taɓa su.
Sai ya zama a ɓangaren shago, sunan shagon mu ma Art and Print. Yawwa, akwai art ɗin akwai kuma printing ɗin. Duka gaba ɗaya ana yin su.
To idan aka ce mai zane-zanen gidaje da kuma shi mai zanen taswira, kowane irin abu. Duk da duka kana taɓawa duka ɓangare biyu. To ya za ka yi ka gaya wa mutane masu kallo da sauraron mu cewa wannan shine wannan, wannan shine wannan?
Zanen abubuwa ne ɓangare biyu. Kasancewan abin da aka fi amfani da shi ko ya fi amfani taswira na abin da ya shafi hidiman zane-zanen ginin gidaje. Saboda shi abu ne wanda In tafiya ya tafiya, yakan zo ya zama zahirin abu wanda zai zo ya amfanar da mutum a rayuwansa, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa, ko in ce basic abubuwa na rayuwar mutum. Da a ce mutum yana da aikin yi, yana da muhalli, yana da ko da maganan aure ne ake yi kuwa, abin da ake tambaya bayan ka cire maganan sadaki, ci da sha da muhalli. To kaga muhalli wani babban abu ne wanda yake taka rawa a rayuwar ɗan adam.
Sosai.
Sannan a zamanmu na duniya, duka addinan da muke da su, duk ƙoƙarin da muke yi akan addinan nan, kwaɗayin muhalli ne. Ai aljanna muhalli ne. Yawwa, aljanna muhalli ne. So kwaɗayin muhallin nan ne ya sa muke dagewa. Za ka kwanta kana jin sanyi, za ka tashi ka je kai sallah in kai musulmi ne. In kai ba musulmi ba ne, kai ma a ɓangaren ibadanka akwai jajircewan dai da kake yi.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, so duk dai saboda neman muhallin ne na dindindin. To sai ya zama an fi ƙarfafa shi, ko kuma in ce an fi ba da girma ma shi abin da ya shafi zane na muhalli. So ina yin zane na taswira, na abin da mutane suke ce masa artist, wanda ko da Hausawa ne in ka ce artist kawai, ka gaya musu abin da ya ƙunshi duka abubuwan, sun gane mai zane-zane kenan. So daga wannan zane-zanen, bana mantawa, ina artist, ina shagona, kasancewan ina yin zane-zane mutane suna gani, wasu sun ɗauka duk mai zane, artist, kamar architect ne. So bana mantawa aikin da na yi na farko a abin da ya shafi ɓangaren zanen taswira na gidaje, wato architecture kenan. Lokacin kuma ba architecture nake yi ba. Akwai wani mutumin da ya taɓa zuwa ya same ni, ya ce yana so in zana masa, yana da shaguna, ya saya fili, yana so zai yi shaguna. Sai na ce masa ni zanen da nake ba zanen gidaje ba ne. Zane ne na abin da ya shafi taswira kawai. Sai ya ce duk da haka, irin fikira da ya gani, kasancewar muna area ɗaya da shi, na irin zane-zanen da nake yi, shi ya amince in yi masa zanen shagunan, tunda zanen shaguna ne kawai, iya zallan shaguna, ba abin nan. So abin da yake faruwa, in ban manta ba, a lokacin na samu wayanda suke da ruwa da tsaki a wannan ɓangaren. Na tambaye su meye ne iya girman da ba a son shago ya wuce, meye kuma iya ƙanƙantan da ba a so ya yi ƙasa da haka. Suka gaya mun, sosai na yi amfani da iliminsu wurin ɗaukan proportion na girman abin da za a yi.
Girman kenan da girman da sauransu. Yawwa. Surar kenan.
Eh, suran. To ni kuma sai na zo na yi amfani da baiwa da Allah ya mun na zane-zane, sai na zana masa. Wanda a dalilin hakan ya amince, abu ya yi masa kyau, har ya zo ya biya ni da kyau gaskiya, alhamdulillah, a lokacin. So hakan yana ɗaya daga cikin abin da ya ban sha'awan. To me zai hana, tunda ina yin wannan, don wannan wanda in aka ce maka artist, zanen taswira, shi abu ne wanda da ka kawai kake yin sa. To amma sai na ga abin da ya shafi na architecture akwai tools, ko in ce ko instrument ne zan ce, ko me, kayan aiki da ake amfani da su wurin yi. Za ka yi amfani da rula, za ka yi, kaga akwai abubuwan da za su taimaka maka. Kana so layi ya fita straight, jikin rulan kawai za ka bi. Wanda mu kuma a zane na artistic aiki, inda za ka samu zallan takarda da biro ko pencil kawai za ka aiwatar da aikin.
Kuma abin nan da hannu.
Layi ya fi very flexible, kuma kana cikin zane duk inda kake buƙatar layi, za ka san inda za ka yi construction ɗinsa. Ya tafi yanda ba kowa ba ne zai gani ya gane ba a yi amfani da wani abu wurin yin sa. So bambancin da yake tsakaninsu, sau da dama nakan je ina aiki da ya shafi artistic aiki, ko aikin printing, ko kuma aiki irin na signboard irin na zamani da ake irin na wanda za ka ga an yi signboard, an yi rubutu, an yi projecting ɗinsu, ko in ce an ɗago su, tunda da Hausa muke magana, sun ɗan fito an kuma sa musu wuta ko wani abu. To wani sai ka ji ya zo ya ce, "Kai, wannan architect ɗin ya iya zane."
Saboda bai san bambancin gidaje da zane haka.
Bai san bambancin architect da Yawwa, wani ma kuma zai zo saboda son ya ga fuskan ka, sai ya zo ya ce architect. Kaga in dai dama aka yi architect ɗin ne, still kai aka kira.
Kai aka kira.
Amma muhallin inda kake aikin ba aikin architecture ba ne.
Architect.
Yawwa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wani lokaci a ɓangaren architecture, wani saboda shi artist ɗin ya fara sani, in ka zo kawai ya ga sketch ko wani abin da ya burge shi, sai ka ji yana ce, "Kai, artist ɗin nan sun iya aiki."
Kaga dai duk rashin sanin bambanci ne.
Rashin sanin bambanci ne ake kwaɓa su. So alhamdulillahi, mu sai muka zama abin da Hausawa suke ce masa ƙarago. Wai duk ta inda ya faɗi baya ne. Yawwa. In ka kira wancan sunan, alhamdulillahi, in ka kira wannan ɗin ma kuma an ɗan taɓa kaɗan.
To, bari za mu ɗan ɗauki, za mu fita hutun takaitaccen lokaci. Mun dawo, za ka ƙara mana haske. Masu kallo, za mu ɗauki hutun ɗan takaitaccen lokaci, alabashi in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A cikin duniyar da ke haifar da ƙirƙira, inda labarai ke siffanta gaskiyarmu, suna ɗaya ya tsaya sama da sauran: MDC Studios and Craft. Daga shirye-shiryen siyasa zuwa shirye-shirye da ke taɓa rayuwar al'umma ta yau da kullum, daga hotuna masu motsi da marasa motsi zuwa 3D animation da ke isar da saƙonni masu ban sha'awa, musamman ga yara ƙanana. MDC Studios ta shirya tsaf don ba ku abin da kuke so. Ina ɗan kasuwa da ke son tallata hajarsa? Ina ɗan siyasa da ke son yaɗa manufofinsa? Har kai ma mai wani koke na musamman da kake son isarwa kunnen wanda abun ya shafa. To, kayanku ya tsinke a gindin kaba, domin MDC Studios tana nan domin share muku hawaye kan farashi mai rahusa. Ku tuntuɓe mu ta nan domin juya tunaninku zuwa bayanai masu kama zuciya. MDC Studios and Craft, maɓuɓɓugar ƙirƙirar ayyukan zamani da sababbin abubuwa domin 'yan zamani. To, masu kallo, barkanmu da dawowa. Kun dai bi bayanai daga bakin wanda abin ya shafa. To, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To, ala gafarta malam mai zane-zane, yaya aka yi ka zaɓi wannan sana'a? Ai akwai sana'o'i daban-daban, iri-iri, kuma dama ka ce ka ɗan tattaɓa wasu. To, ya aka yi ka zaɓi wannan ya zama shi ne gundarin sana'a da za ka ɗore a kai?
To, alhamdulillah. Akwai wani abu da Hausawa suke ce masa wai ragon malam.
Na'am.
Eh, na ɗan a yi haƙuri, na ɗan shigo da wani abu cikin abin nan, amma saboda in fito da abin fili ne ma mutane. An ce ragon malam shine wanda ga mai sosai kuma ga arha. Malam ya ce a sayo masa rago, ya ce yana son mai mai kuma mai arha. Eh, yauwa. To, abin da yake faruwa shine kasancewar ni mai zane ne na taswira. Hannun ta riga ta lanƙwasa, ta bi zane yadda ya kamata. Tunda duk zane aka ce maka free hand, to shine shugaban duka zanunnuka da za Yauwa, ba gwaje-gwaje.
Ke yi kenan, ba gwaje-gwaje.
In ka kalla kawai za ka yi taking abin, za ka ɗauki proportion na abin da ƙwaƙwalwanka, ka yi amfani da hannunka wurin zana shi.
Ka ɗauki girman kenan.
Yauwa, ka ɗauki girman abin, ka yi amfani da hannunka wurin zana shi. So shi shine zanen da ya fi kowanne wahala. Kuma alhamdulillahi sai ya zama shi na fara iyawa. Eh, kuma iyawansa alhamdulillahi, wanda tun mutum yana yaro, ka san akwai wanda aka ce kamar haifaffu ne, ana haifansu da shi. So abin da ya shafi hidiman zane, gaskiyan magana na tashi ne na ga ina yi. Kuma yanda mutum yake ya gane, dama yanda mutane suka karɓi abin ne. Kai ka zana abu kana kokwanto, sai ka ji mutane sun ce yayi kyau. Sai ya zama ko da za a zo a saka ku a ce ku yi, da yardan Allah sai ka ga zai wuya a samu wanda ya yi kaman. To, da haka ne har mutum yake gane, a to a sai fa yana da abinci a ciki. To, a dalilin yin shi zane na artist, artistic aiki, ya sa sai na ga shi ma kenan wanda a cikin duniyan zane shi ne ya fi wahala ina yin sa. Sai na ga to na architecture kuma wanda za ka zo ka sa rula a baka labarin lissafi na a girman ɗaki, a'a girman bayan gida, a'a idan zanen masana'anta ne ga yadda za ka yi, na gidaje ne ga yadda za ka yi da sauransu. Sai na ga shi kawai za ka tsaya ne ka ji labari sai ka yi ci gaba da ɗorawa akan abin da. To, shi ya sa ka ji na kawo maka maganar ragon malam. Sai na gani abin zai zama mun da sauƙi. Abu ne wanda mai muhimmanci. To, sai ya zama kuma shi ɗin na fahimci in na yi shi zai zama mun da sauƙi. Saboda haka sai na zaɓe shi. Kuma Yana da wahala.
Yana da wahala. Gama
Saboda ai abu biyu ne a ciki. Ko ma in ce abubuwa da yawa. In ka zo a makaranta, ka ga duk abin da ka sani ana yi a makaranta architecture ana yi.
To, shi kuma shi wancan zane-zane na portrait da kuke faɗa, zane-zane haka na gama gari, za ka iya kaiwa kwatankwacin shekara nawa a yanzu haka da farawa?
To, shi an fara shi dai tun yaranta. Ba na mantawa, almost early 90s muna primary school.
To, a cikin daƙiƙa 60 ko in ce daƙiƙa 30 haka, su matasan nan kalma ɗaya ko biyu wanda za ta ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Shawarin da zan ba ma matasa, duk abin da ka sa a gaba ka dage kawai. Ya zama babu wasa a ciki. Lokacin tafiya aiki ka tashi ka tafi. Ko da baka dawo lokacin dawowa ba, amma ka kiyaye lokacin tafiya. Ka ba ma abin muhimmanci da lokacin da ya kamata ka tafi za ka tafi, kuma abin da ya kamata ka yi za ka yi.
Masu kallo, yadda tattaunawar tamu ta kasance kenan, kun kuma ji irin gwagwarmaya da aka sha, ƙalubale, shawarwari da dai sauransu. Da fatan 'yan baya za su ɗauki haske wajen tsayawa kan ƙafafuwansu. Sai ku biyo mu wani sati don ganin wani baƙon da zai shigo mana. A madadin baƙon namu, ilahirin tawagar MDC Studios ke muku adabo. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu a kan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X @MDCStudiosandCraft don samun sauran shirye-shiryenmu. Kasance cikin ƙoshin lafiya, walwala, zaman lafiya da kuma wadatar arziki. Bisalam.